Bar san kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
An ce ba a san ka, ba a san ka, ana soyayya dole ne? Ni ban taɓa ganin masifa irin ta wannan mutumin ba. A'a.
To, ke kuma ke da wa kike ta faman faɗa ke ɗaya haka?
Allah anti, wani ne ni ma ban san shi ba, ya dame ni. Kiran safe daban na rana daban, ya ishi rayuwana.
Menene a ciki dan ya ce yana son ki?
Kin gani fa ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. In ma taƙaice miki, ni ba ma na san shi kwata-kwata, ba na kuma ba ma sanin shi ne ba, ban san inda yake ba.
To ai ke ce baki nemi ki san shi ba, da kin nemi ki san shi da tuntuni ya bayyana miki kansa.
Ni fa bana buƙatar ma sanin sa.
To ai shikenan.
Ummi.
Na'am yaya.
Me kika shirya kan maganar aure?
Aure kuma?
Kwarai kuwa. Ummi, ba ni da wani buri da ya wuce in gana aurar da ke yanzu. Babu wani abu da ya zame min damuwa ya tsaya min a rai da ya wuce in gana kawar da ke a gabana. Don haka zan baki dama da 'yan kwanaki, ina so ki gabatar min da wanda kike so. Amma ina so ki sani cewa duk wanda za ki kawo ya kasance mutumin kirki wanda ya iya mu'amala da mutane, wanda ya san addini kuma ɗan mutanen kirki. Ina fata kin fahimta.
To yaya?
In baki kawo ba kuma, to ya zama min dole ni in nema miki wanda nake ganin ya dace da ke. Ina fata kin fahimta. Ake tafiya.
To yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi, lillahi wa inna ilaihi.
Umar, yaya dai? Lafiya kuwa?
A lafiya lau, ba kuma.
Ya za ka ce min ba komai? Ka shigo ɗaki kana kuka da hawayenka kuma sannan ka ce min ba komai. Me yake faruwa?
Amma wata ƴar ƙaramar damuwa ce take damuna.
Umar kenan. Ai wannan ba ƙaramar damuwa ba ce. Damuwar da ta sa ka har kake kuka kana zubar da hawaye ba za a kira ta ƙaramar damuwa ba. Umar, ni mahaifiyarka ce. Rabona da in ga fuskarka tana zubar da hawaye irin wannan har na manta. Ni ya kamata ka faɗa wa abin da yake damunka. In daɗi ne ka sanar da ni, in kuma rashin daɗi ne in sani. Menene yake damunka?
Mama, cewa ta yi ta gaba da ni kuma ba ta sona.
Wace ce ta rabu da kai kuma wace ce ta ce ba ta son ka?
Hauwa.
Hauwa kuma?
Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so.
Assalamu alaikum. Shigo. Yau dai ga ki a gidanmu, Laila. Nemi guri ki zauna. Zan je in kira miki Hajiya ku gaisa.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Laila,
Alhaji Abba,
me ya kaki gidana?
Nan gidanka ne?
Gidana ne.
Karka ce mun kai ne baban Umar da Aisha.
Ni ne babansu. Amsa min tambayata. Me kika zo yi gidana?
A'a, Alhaji, ashe ka dawo.
Na shigo ai. Da na shigo shine sai na tarar da bakuwa ita kaɗai a cikin falo. Shine na tsaya ina tambayar ta cewar wace ce. Sai kuma ta gaya min cewar ai ƙawar Aisha ce, tare ma suka shigo cikin gidan.
Eh Daddy, ita ce daman ƙawar nan tawa Laila da nake faɗa maka.
Oh, ita ce Laila?
Eh.
To sannu da zuwa.
Thank you.
To.
Mama, sannu da gida.
Yau sanninki, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya tsofaffin naki?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
To me ya laifinsa? Me ya miki? Kika ce kike faɗa haka, me ya laifinsa, gaya min.
Ko wane ne shi kaka, wannan bai zama hujja da zai zama dole sai na so shi ba.
Dole sai kin so shi. Dole sai kin so shi. Saboda ban ga dalilin abin da yasa zaki ce ba kya san shi ba. Ko? Me dalili?
Ita fa zuciya ba kaman kadara take ba, bale a ba da ita gurin wanda aka ga dama.
To tsaya. Me aka fi shi? Me kika fi shi da shi? Ya fi ki kyau. Ya fi ki fari. Ya fi ki tsafta. Ya fi ki komai da kika sani. Ba abin da yaron nan bai ajiye ba wanda ake so namiji ya zamanto yana da shi, yana da shi. Me to? Me naki a ciki?
Ba zai yiwu in yi soyayya da wanda hankalina bai kwanta da shi. Haka zalika ba zai yiwu in yi soyayya da wanda ban san ya gobe na zai kasance da shi ba.
Taɓija. Yo ai ni a tunanina idan Umar ya ce yana son ki ma, ai alfarma ya miki. Saboda Umar ya fi ki komai da komai. Me kike da shi wanda me kike da shi wanda har kika burge Umar din? Shi ya miki alfarma. Da ya ce yana son ki.
Idan har soyayya tsakanina da Umar alfarma ce, to bata da wata rana a gurina.
Ake yawa alfarma ma. Me kika fi shi da shi? Mummuna da ke. Dan ma ya ce yana son ki. Sakarai.
Hauwa,
Na'am.
kin san me?
A'a, sai ka faɗa.
Wata tambaya nake so na miki da Allah in har ba za ki damu ba.
Me zai sa na damu? Bayan na san kana bukatan ka san amsar tambaya.
Haka ne.
Ina jin ka, ka yi min kowace irin tambaya ce, in na san amsar zan gaya ma.
To na ji. Amma shin ya kike jina a cikin zuciyarki?
Ina jin ka a zuciyata kamar yadda kowace mace take ji yayin da take tare da masoyinta.
Amma gaskiya kin mun ƙogo. Dan na yi tunanin abin da zai fito daga cikin bakinki wallahi ya wuce haka.
Kalamai ba za su iya bayyana abin da ke cikin zuciyata ba. Zuciyata ce ta san kaɗai abin da ke cikinta.
Na sani ko da baki faɗa ba, amma sai dai zan so na ƙara sani idan har hakan bai zama laifi ba.
Babu wani laifi da da a kira shi laifi in dai daga gurinka ne.
Zuciyata tana maka wani irin soyayya wanda baki ba zai iya faɗa ba. Kana so ka san menene a cikin zuciyata? To rufe idonka. Saurari zuciyarka. Buɗe idanunka. Me zuciyarka ta faɗa maka?
Sunanki kawai take ta kira.
To, duk wani abin da zuciyarka ta gaya maka, to shine a zuciyata.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Kuma insha Allah zan mallake ki. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke kyakkyawa ce. Kin haɗa duk wani abin da nake so.
Mai kyawun hali.
Ina ba zai yiwu ba, sam ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Wai ashe lalacewar Aisha hatta kai ga haka? Wallahi ko zan mutu, ba zan taɓa yadda ɗana Umar ya auri wannan kucakar ba. Allah ya sawwaƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai ma mutumin nan. Wato Alhaji Abba saurayin ƙawata wanda suke nema tare shine mahaifin Aisha da Umar. To wallahi tallahi ba zan rabu da Umar ba. Wallahi sai dai mu yi mutuwan kasko don wallahi tallahi bai isa ba kuma yayi kaɗan. Duk abin da zai faru sai dai ya faru wallahi.
The number you've dialed is switched off.
Na rabu da ita kuma mama?
A'a, ba ina nufin ka rabu da ita ba. Ina nufin ka iya sarrafa zuciyarka a lokacin da kake cikin soyayya.
To ta yaya mama?
Ta hanyar haƙuri da kuma juriya, sannan kuma da yawaita addu'a. Insha Allahu komai zai zo maka da sauƙi.
Matar so, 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 matar so. Oh, oh.
Assalamu alaikum. Ah, mama.
Alaikum. Umar.
Wai da kanki mama goge TV.
A'a. To me a ciki? Ai gwanda in yi da kaina.
Haba mama, to ina Aisha take?
Kaman baka santa ba. Ka fi kowa sanin halinta. Tana can tana sana'arta tana bacci. In na daka ta ita cewa sai ta zo ta yi min wani abu, wallahi raina ne zai ta ɓaci, gwanda in yi abina hankali na a kwance. Ya fi min sauƙi. Shi ya fi sauƙi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwana? Ta lafiya. Wallahi. Tana ciki. Eh, tana ciki. Ba ta fito ko mama?
Tana ciki.
Ta.
San da fitowa. Amma lafiya?
Ha. Lafiya lau. Aiki ake ta yi ne?
An yi an gama ma.
Sa kai ya fi bauta ciwo.
Eh mana.
Ke dai kika sa kanki.
Eh mana, ai gwanda in yi da kaina ko za ka taya ni?
To kin ga nan bai gogu ba ai.
A'a wallahi sai dai ka zo ka taya ni aikin nan.
Can ma kin ga.
A'a.
Glass ɗin nan goge shi sosai mana.
Duk na goge komai, in za ka taya ni kuma taho mu yi. Shi kenan mu ƙara maimaitawa.
Ya kamata a miki albashi duk wata.
Da an kyauta wallahi a gidan nan.
Ka san dai na faɗa maka kayan nan amfani zan yi da su tun last week, na faɗa maka cewa zan karɓa taro zan je da su yau nake so. Eh. Eh.
Salamu alaikum.
Ina zuwa, bari zan kira ka.
Yawa ki zo, daɗi yana son ganin ki.
Ya Umar. Ya Umar, ina so in gaya maka wata magana. Ko da ko za ka ji daɗinta ko kuma akasin haka.
Magana.
Ka san ita dai gaskiya ɗaya ce. Sannan daga ƙinta sai ɓata. Ya Umar, Laila tana masifar son ka. Kuma
Dakata da Allah. Kin ga ba na so na ƙara jin wata magana da ta danganci wannan daga bakin ki, kin ji na gaya miki. Domin me? To bari ki na gaya miki, daga ki har ƙawarta ki Laila take kowa. Ni na wuce tunanin ku wallahi da kin ji na gaya miki. Kada ki ƙara ɗauko irin wannan maganar ma ki ce za ki gaya miki. In kuma ba haka ba wallahi ranki sai ya mugun ɓaci. So kuwa.
Haka ya zama dole tunda ina da goyon baya.
Amma Alhaji, lafiya kake kiran yaran nan?
Yanzu Hajiya sai abu yana lafiya kafin in nemi ‘ya'yana in ce zan yi magana da su? Wace irin magana ce wannan ne wai kike yi ne?
A'a ba.
Dama ban saba neman su ba ne in zan yi magana da su?
Ka yi haƙuri. Haka.
Sai kuma a zo a tutse ni, kin ga abin da bana so ko? Hankali na a kwance muna zaman lafiya da ke kina so ki nemi ki hargitsa ni.
A'a, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Na haƙura.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi ya canza.
Ok, to shikenan. Kai Umaru, da haka zauna, dan tare nake son na gan ku. Zauna. To, na tara ku ne a nan saboda mu tattauna da ku akan wasu matsaloli da suke faruwa a cikin gidan nan. Sanin kanku ne kun san cewar a kwanaki rai ya ɓaci sosai a cikin gidan nan. Musamman idan kuka yi la'akari da kwanakin baya irin matsalolin da suka dinga tattasowa, haka kai aka kai ga ɓacin rai sannan kuma hankula suka tashi musamman akan kai aurenka Umar. To shi yasa nake ta neman in yi wa tufkar hanci ya zamo cewar mun daidaita mun gyara duk wani abu da ke tsakaninmu a cikin gidan nan domin a samar da farin ciki, jin daɗi da kuma annashuwa.
Haka ne.
Magana nake so na yi a kanka kai Umar, kuma a kan magana aurenka. Abin da nake so ka gane shi ne maganar aurenka da Hauwa ko kuma da Laila babu ita a yanzu. Dukkaninsu na soke. Babu ishi ba za a yi ba kuma na wance kalar da wannan maganar auren gaba ɗaya.
Daddy, Hauwan dai ko?
Cewa ne Hauwa da kuma Laila. Kunnuwanki sun ji ni? Laila, Hauwa.
Daddy, ina ce mun gama magana da kai tuntuni ka amince da maganar Laila.
Akan maganar Laila yanzu kuma na rugurguza maganar, na warware maganar. Ko mun yi da ke ne a rubuce cewar dole sai ya auri Laila? Kin saka hannu ne a takardar na saka hannu ya zama legal document? To ya kike kawo min wata irin magana? Umar, a bar maganar nan ta Laila, a bar magana ta Hauwa. Hajiya, na ruguza maganar, babu maganar.
To,
Kuma ina so ka gane cewar na baka nan da 'yan kwanaki kaɗan ka zaɓo min yarinyar da kake ganin cewar ka yaba da hankalinta, za ka zauna tare da ita, ni kuma zan shiga maganar in tabbatar cewa an yi aure.
alhamdulillah.
The earlier the better. Kai sauri a gama wannan maganar.
Shikenan daɗi.
Ka ji abin da na ce? Ka ji ni ko? Kina shaida.
Ƙwarai insha Allah.
Na ba shi wannan damar ya je ya zaɓo matar da yake so ya aura.
To Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi.
Ka zaɓo mai hankali, mai tarbiyya, ta kirki, wadda ta iya gishiri, ta iya abinci. Sai ke, na dawo kanki. Kima, na baki nan da kwana 7. Ki fito min da wanda kika amincewa za ki aure shi. Zan miki aure a cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Idan kuma baki nemo ba har sati ɗaya ya wuce, to ki sani bani da wani zaɓi. Zan baki wanda na ga cewar ya dace.
Na shiga uku.
Eh, amma baki lalace ba.
Daddy.
Yawa, hello yaya Umar? Ummi ce.
Sai kuma aka yi yaya.
Yaya Umar, ummin ka fa.
Na fa gane ki sarai. Sai kuma aka yi yaya na ce.
Daman
Kinga, ni fa ina da abin yi. Idan har baki shirya faɗa min abin da kika kira ni ki gaya min ba, to ki bari duk lokacin da kika shirya faɗa sai ki kira ni ki gaya min.
Hello, hello, hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala fa.
Ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba.
Ki amfani da abin da na faɗa miki. Insha Allahu za ki ga sauyi.
Na gode Anty Rukayya, zan yi. Amma dai ya aka yi kika san su haka?
Saboda ni ma'abociyar karanta littattafai ce, a cikin littattafan ma na fi karanta na soyayya.
Ummi! Ummi! Ummi!
Don haka mugu a kanki ba zai yi.